Dahuwar cicciɓi. Ai ko ni zan dafa cicciɓin nan da kaina dan odar mutum 10 ba wasa ba. Kamar yadda kuke gani, ai sai da na shigi da fici na tada mahauta hankali ɗai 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 ɗai, sai da suka bani wannan cicciɓin har guda 10. Na san kun san inda ake yankowa a jikin sanuwa, ba sai na tona asirin mata ba, a'a. Zuwa na da shi gida ke da wuya, sai na tanadi lemun tsami na wanda zan wanke shi, domin kun sani farko za ku ga yadda nike yin nawa ba irin nasu ba ne ba. Haka ne kuma sai na samu farar albasa. Kun san farar albasa akwai magunguna a jikinta, za ku ga ina yawan amfani da ita ko dafa kaza ko dafa cicciɓi ko kuma makamancin irin haka. Tana da amfani sosai a jikin mata. Hakan ke da wuya na ajiye, sai na nemo tafarnuwa ta wadda take kyakkyawar tafarnuwa mai ɓulu-ɓulu mai manya, domin ko zan yi amfani da ita wajen kore ƙanni. Ban tsaya nan ba, sai na nemo ɗanyar citta ta. Kai, citta ta yi tsada jama'a. Sai na nemo citta ta ƴar madaidaiciya wadda zan yi aikin wannan da ita na zabka kaɗai, sulalawa ce kaɗai zan yi. Sai na nemi warƙurgar ɗina. Wannan shine ake cewa walƙurgar ko kuma loren. Waɗannan abubuwan duk ina tanadin su ne don in cire wannan ƙanni-ƙanni da yauƙi da meye. Wannan kuma rosemary ne na sama, sai na ɗan ce bari in ɗan zuba musu ɗan rosemary ɗan kaɗan domin a kori wari da ƙanni. Ban tsaya nan ba, sai na ɗauko thyme. Kafin ka ce me, tuni na yanyanka wannan lemun tsami na zuba akan wannan nama namu na cicciɓi, ko in ce abode. Tuni na sakan mai ruwa na wanke shi. Ku yi haƙuri ban nuna muku inda nike wankewa cikin ruwan ba. Bayan haka tuni sai na zuba shi cikin tukunya, sai na kawo albasa ta na yanyanka na zuba, sai na kawo citta ta da tafarnuwa wadda na zuba, sai na zuba rosemary nawa, sai na zuba a thyme ɗina. Daga nan gurin kuma sai na zuba walƙurgar, ma'ana lorraine. Kafin ka ce me, tuni na rufe wannan fa. Na yi haka ne kawai fa, ba dafawa ne ba fa, a'a, dan in sulala shi ne in cire mai duk wani ƙanni da yauƙi da duk wata ƙazamta da aka zo da shi. Wannan ba ruwan dahuwa ba ne ba. Kar ku yi tunanin cewa za ku ga na zuzzuba sauran abubuwa. Kafin ka ce mi, tuni ya riga da ya tafasa, tafasa farko nake gaya muku. Gashi kuma aka yi dace aka samo masu maiƙo mai kyau sosai. Kun gani, wannan fa ruwan wanki ne kacal, ba wai ruwan ɗorawa ba ne ba. Kafin ka ce mi, tuni na riga na tsame su, na cire su daga wannan ruwa, kamar yadda na gaya muku cewa ba ruwan miyar ba ne ba, a'a, na tace shi ma na ɗauke shi gefe guda. Wancan ruwa sai dai mai haƙura da shi. Idan kuna buƙatar ganin yadda za a zuba magunguna ko kuma maganin da ake yi da shi, isasshen magani da sauran itatuwa.
A nan ne muka muku alƙawari za mu kawo muku sauran yadda ake dafa wannan cicciɓi tare da zuba masa duk wasu kayan magunguna, magani da ake dafa wannan cicciɓi da shi. Sai dai kash, muna neman afuwar ku da yake duk hotunan da muka ɗauka daga baya muka neme su suka kasance duk sun riga sun, ko mu ce sun ƙone, saboda sun riga sun ƙi ɗaguwa saboda wata 'yar matsala da aka riga aka samu. Amma duk da haka za mu iya ida muku shi da baki, duk da dai ba mu nuna muku a sauran magungunan ba, kuma insha Allahu nan gaba za mu nuna muku har yadda ake haɗa wannan magani na dafa cicciɓi da irin itatuwan da ake haɗawa. To kamar yadda aka mai haka, za a zo da waɗannan itatuwa ne, sannan kuma bayan an zo da waɗannan itatuwa sai a kawo gari na magani wanda ake haɗawa, wanda mu muke haɗa shi. Idan aka haɗa aka zo, to wannan gari na magani wani lokacin ana haɗawa a cikin itatuwan da ake haɗawa akwai ƙasa a jiki, sai an rege shi. Idan aka rege shi za a ga ƙasa ta riga da ta kwanta a ƙasa. To wannan rege shi ɗin da aka yi, ma'ana aka cire ƙasar, in aka zuba mai ruwa aka kuza masa ruwa, sai a rege shi. In aka rege shi sai a ja ruwan miyar wannan da wannan ruwan da aka rege, kan wannan ƙasa an riga an cire ta. Da sauran wasu itatuwa za a sa su a ciki, da wasu ‘'ya'yan tafashiya ne ake haɗawa, sai a zabka su. Bayan an riga da an zabka su sai a tsame su, sai a kawo wannan nama na cicciɓi wanda aka riga aka wanke shi da aka tace, kamar yadda kuka ga an tsame shi a nan gurin haka. Sai a zuba shi a cikin wannan ruwa, sannan kuma sai a kawo ɗan magi da dai tattasai, ɗan abun da dai ba zai rinjayi wannan ɗanɗanon magunguna ba. Bi'iznillahi ta'ala a haka za a bar shi sai ya riga da ya tsotse wannan ruwa, duk ya riga da ya koma cikin jikinsa. Ɗan romon da ake bari ba romo ne ake bari da yawa ba, saboda in aka ce a bar romo da yawa to ba za a iya shanye shi ba, shi yasa ake ƙyalewa ya tsotse sosai. Sannan kuma kar a yawaita sa gishiri da abubuwa, a riƙa bari sai ruwan ya ja, don kar abin ya zo ɗanɗanon ka ji an sa abubuwa da yawa da ruwa da yawa kuma zai tsotse ya zama guri guda, ɗanɗanon zai kasance ba daɗi. Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi da bin mu da kuke yi. Wanda bai yi subscribing ba ya yi subscribing, ya kuma latsa alaman ƙararrawa yanda da an kawo sabbin duk abubuwa za ku riƙa ganin su insha Allahu bi'iznillahi ta'ala. Ni Nuruddin Adrakna ina muku fatan alkhairi, kuma muna godiya da bibiyar mu da kuke yi. A mana afuwa, nan gaba insha Allahu da an ga wata dahuwar cicciɓi, to da yardar Allah subhanahu wataala za mu yi iya bakin gwargwadon yadda za mu yi mu kawo muku komi wara-wara dalla-dalla yanda kowa zai iya zuwa ya yi da kanshi a gida. Muna godiya, muna muku fatan alkhairi.